Muka ce mutunta yaro, muna nufin mu bashi ƙimarsa da darajarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Mu bashi wannan damar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba kowane yaro a lokacinsa. Mu gane cewa shi yaro mutum ne. Mutuntawa kuwa yana nufin mu kimanta shi, mu ba shi darajarsa a lokacin da duk, wato ta kowane ɓangare na rayuwarsa. Lokacin da za mu yi mu'amala da shi, mu gane cewa mutum ne da yake da zuciya, yake da ƙwaƙwalwa. Zai ji daɗi, zai ji kuma an ɓata masa rai. Yayin da za mu nemi ya gyara, mu gane cewa mutum ne, koya masa ya kamata a yi tare da wato tausayawa. Shi yasa asalin wannan tattaunawar ta zo ne daga ainihin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa laisa minna, wato baya cikinmu, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghira, wanda duk baya tausayawa ya ji kan ƙanananmu. Kenan duk wanda baya mutunta yaro, ya bashi ƙimarsa da darajarsa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi matsayi cewa ba ɗabi'ar al'ummarsa ba ce. Ɗabi'ar al'ummarsa shine mu ƙaunaci yara, mu so su, mu mutunta su. Don haka wannan tattaunawar ta yau ya ginu ne akan wannan hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna mutunta yara, suna ba su girma, suna ba su darajar su a kowane ɓangare na rayuwa, su ba su mutuncinsu a sifarsu da halittarsu, su ba su mutuncinsu a yayin mu'amala da su, su ba su mutuncinsu a ainihin wato abin da ma za su mallaka. Don haka a taƙaice wannan wasu ɓangarori kenan, ko in ce abin da ake nufi kenan da mutunta yaro. Ya ginu ne akan wannan asali.
Mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.